والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 29 ga watan 8, watan Sha'aban. Allah, eh? 19 nawa na ce? Kai, 19 ne, tara na kwaso. Wai da yau za a ga wata kila. Ai abun ne ka ba amma dai mantuwa ne. 29. Ah, shi kenan za a zo wata rana kaza ka ji na faɗi. To yau dai 19 ga watan 8, watan Sha'aban. Hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Nisa'i, aya wacce ayoyi wanda ake ce masa ayoyin huquq. Amma mun yi sharhul kalimat, ayoyi ma mun fassara. Yanzu ma'anar ayati za mu shiga kai tsaye. Alaikum assalam.
Aya ta 36.
Na'am.
Inda ya ce الشرك ثلاثة أنواع.
Eh.
ربوبية الله تعالى.
Lil alami. Me matsalan? Eh? To, wannan mu a wasu kofi dama naharu na sabawa. Kowa da irin abin da ke tare da shi, mu namu na biyu ne. Ashirku thalathatu anwa'i. Shirkun fi rububiyyatillahi, shirka wurin aikace-aikacen Allah ta'ala lil alamina ga halittu, halittan halittu. Wato irin shirkan Fir'auna. Sai wannan a fili yake, yanda ya tara mutane ya ce musu ana rabbukumul a'la. Sannan har wata rana ya sake dai abun yana damunsa, ma alimtu lakum min ilahin ghairi. To kaga wannan shirka ne a rububiyya, kusan ma ɗayan shirka ne a uluhiyya. Ma alimtu lakum min ilahin. Wancan kuma ana rabbukumul a'la rububiyya. Sannan kila shikenan. A'a, in ka gane ka ce min na gane wannan. Shikenan. Wa shirkun fi asma'ihi ta'ala, da kuma shirka wajen sunayen Allah. Ma'ana a cewa mutum daga Lata aka, daga ilahu aka samar da Lata, da kuma dai abun da ya kama da irin wannan. Wa shirkun fi ibadatihi, Da shirka wajen bautansa. A yi wa mutane irin abun da ake wa Allah. Misalin a ce ana neman taimakon Allah, mutum sai i nemi taimakon mutum. Kaga kamar yadda ake neman da Annabi Muhammadu, an hana Annabi Muhammadu ma, kaga wani min babi aula. Kaje wani ya tsaya yana waya, Muhammadu ka kula da ni, Muhammadu ka fitar da ni ranar da ba mai fitar da ni. To kaga hatta a lahira, kaga nan Allah na jin sa fa. Kaga sai ya jawo Annabi Muhammadu ne ba au kai yaushe kauce abdu ka kai Allah. Kaga ai ana ce maka subhanallazi asra bi abdihi, martabaka abdu. Kuma ya tara mutane ya nuna masu shi Abdullahi ne wa rasuluhu. Kuma haka muke faɗi muna tabbatarwa, mutum ya zo ya ɗora shi ya ba shi martabar Allah. Wa shirku bi anwa'ihi, wannan shirka da wa'annan kashe-kashe nasu duk gaba guda uku nan, min adh-dhanbi alladhi la yaghfiru li sahibihi illa bit-tawbati as-sadiqati minhu. Wa min ash-shirki al-ibada ar-riya, shikenan dai. Yanzu dai ma'anar ayati.
الفخر في المشي.
Eh, yanga a tafiya. Mutum ya dinga tafiya yana ɗaga kai sama, yana cika, yana wani batsewa. Wani hatta in yi tafiya tako ɗaya, biyu, uku sai ya kalli rigarsa ɗinki. Wani ya kalli wandon, ya kalli takalmin, ya bubbuga shi haka. Hada mukhtal.
Kafin ka fara ayoyi sai wanda ko ayoyin ne kace.
Wanne ayoyin huququ mun karanta shi ai. Huququl ashara. Ayoyi ne wanda suka nuna za ma a karanta shi a ciki. Gaskiya ne, masu bayanin wasu dokoki guda 10 da ba a shafe su ba, yasa ma ake cewa ayoyin muhkama. Ai. Na'am. Ma zala siyaqu alkarimu, sigan na karamci bai gushe ba fi hidayatil mu'minina. Kaga yanzu abun bakin ciki, idan dirama ne zaka ga an riƙe inda aka kwana. Wancan wanda aka yi kaga ɗan kaɗan muka yi. Ayoyi ne mu'uzamin an haddace su mu'uzamin. Musamman yara matasa masu hadda Alkur'ani maza da mata. To kaga wannan aka zo aka yi musu irin wani filla fillan hadda ici mana lokaci. To kaga ya kamata a ce mutum zai tsaya ko hira ike da abokinsa, don menene za su iya bita, kaga da aka ce kaza, kaga an ce guda 10 ne, daga ina wannan ya tashi ya tsaya a nan, daga ina wannan ya tashi ya tsaya a nan, yaya lamarin yake, ya harkan irin wannan makoci, mu a garinmu ga yadda ake yi, ga yadda al'ada take. Kaga yanzu muna da aiki, za mu kawar da ita, mu dawo da ita sunna. A mu an yi sa'a dama haka ake a garinmu, haka ake a maƙotanmu, haka muke a ƙabilanmu. To kaga wannan duka abu ne da za a yi shi aka. To amma yanzu muna jiran in Allah ya kai mu mun ji abun da malamin zai faɗi. To kaga ana tafi kuma ba wannan ayoyin ba, wa'incan ma ayoyin ci gaba ake, ci gaba ake. Abun da yanzu ake yi har mutum ya zama ya ƙi zuwa makaranta saboda ko ya bar zuwa sallah saboda wannan labarin za a ɗora. Bai iya karatu da rubutu ba sai dai a karanta masa. In kafan ko kuma karatun gidan rediyo ya fi daɗi. Tunda zai ɗauko yana karantawa dalla dalla dalla, ce to lokaci ya mana halinsa, za mu tsaya a nan sai gobe in Allah ya kai mu ko rana ita za mu ɗora. In an gama ce to jama'a za a yi muku bitar safa in an yi lokaci ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza ku tara za a yi muku bita. Kaga ƙarya ta shiga zukatanmu, sharri ya shiga zukatanmu, mun tashi ba mu da komai sai al'ada. Za a maimaita mana. Sannan ka ga mutum ya bi in bai samu asali ba ya samu maimai ɗin, in ba samu maimai ɗin ba dan Allah akwai wanda ya ɗauka. In ka ɗauka turo min, a turo masa. Wanda wannan ne ya kamata inda haka muka ɗauki Alƙur'ani. Ai da Allah ya mana ruwa ma ba mu roƙa ba, da Allah ya sa mana albarka ninki. Da Allah ya kawar mana da fitintino saboda mun koma ga Alƙur'ani. Kamar yadda wani ke ce raddul azhani ila ma'anil Qur'an. Kaifa taruddunaha?
In lam yakun kadhalika. Shi ma haka nan ya dinga yansa kashi kashi. In ya ce ce nan za mu tsaya yanzu, magana da take zuwa magana ne wacce ta shafi mu'amalolinmu ta wajen kaza, ta wajen kaza, ta wajen kaza, ta wajen kaza, ku biyo ni. Shi ke dan ki tafi ida ta tayi abun. To amma to Allah ya sa mu ma dai ana bitawa. Amma kafin kafan watsa labarai su zo, tuntuni Alƙur'ani ya zo da wannan salon. Babu wani sabon tsari wanda yake na ci gaba da za a kawo mana sabo da ba mu san shi ba a musulunci, sai da ce ba mu fahimce shi ba. To wancan suka riga mu, tun da mutum ya jarabtu da sabon abu. Abin da za a karantar da kai, ai maka bayani nonki, wani ya zo da gutsure kai ta tsalle ka samu karuwa. Wancan wanda aka yi maka ko oho, saboda mutumin kana kallon shi kullum kullum. Ya ta ba shi ya ce ido wa karai na, ya ce wanda kullum sai na gan shi. Gashi a kusa kusa ba na shan wahala. Ɗabi'ar Bahaushe ne, ba ma a karatu ba kadai. Wani likita na yake ce mai malam, idan suka zo shi, idan suka jefa shi kada ni za a gani. Kuma a wata sau ɗaya nake ganin mutum. Sai in zo nan a ta in zauna, ni ne ko a can shi kadi ne mai kula da maganin magungunan matsalolin ƙananan yara, ni ne babba gaba ɗaya. Amma in na zo na zauna nan a aita mu saboda kishin musulunci, an ce asibiti na musulunci ne, zai zauna in zauna, ba mai zuwa ya gani. Ya kwammace ya bi layin. Ije can ya bi layin, kuma lokaci ya yi mance ce kai yau ba zan iya fita ba ma ba. Ku je rana ta ku dawo. To amma da aka kawo shi kusa kusa, sai ya samu daman tozarta shi, ya samu daman wulaƙanta shi. Ba ma mai kyau kuma an ka je shi din zaka gani. Yace in ka je can Allah malami zaka gani. Ce to mu haka muka samu ibtila'i. Ba mu son ɗan uwanmu, duk abin da zai zo daga ɗan uwanmu ba ma san shi, bai da kyau. Ina na bako. To shi kenan. Da saboda ganin wannan siga in ban da ba don haka ba, yaushe suka zo suka ɓaɓɓata namu, suka ɗauko nasu suka ɗora, ana kallon mu kamar ba mu san ma me muke yi ba. Wa bayanul ahkami shar'iyyati, da bayanin hukunce hukuncen shari'a gare su, liya'malu biha, shine dalili. Fayakmulu, su kammala, wa yas'adu, su samu rabauta. Sai Allah masoyinmu ya biyo mu da abun. Fa fil ayati al-ula as-sadisatu was-thalathun ya'muru ta'ala al-mu'minina bi ibadatihi wa tauhidihi. Allah ke umurtan mummunai da su yi masa da'a kuma su kaɗaita shi ainihin fiha a wannan ɗa'an, su keɓe Allah da ɗa'a. Allah ake wa ruku'i, Allah ake tsayawa, Allah ake wa sujada, ba bawa ba. Wa bil ihsani ilal walidaini, kuma da mu kyautata wa iyaye, sun wahala a kanmu. Ko ba komai ya kamata a ce ka darajanta wanda ya kyautata maka, ko da ba za ka iya biyansa ba. Amma ba za ka tattara shirye kake ka ci masa mutunci shi ɗin me. Shi wallahi ya fi ƙarfin a juya shi. Takabburanci. Amma za ka je wanda bai kai wanda bai juya ka. Wadhalika bi ta'atihim, wannan kyautatawa iyaye ta wajen yi musu biyayya. Ba za a saba masu ba. Tunda ba za su umurce ka da abin da zai cutar da kai ba. Ba za su umarce ka da sabawa Allah ba. Allah ya yi magana, in suka umarce ka da sabawa Allah kakkabe su. Fil ma'arufi. Wai wata ce take cewa da safe da ‘ya'ya ne ke musulunta su karɓi addini, iyaye su hana. To yanzu abin ya juye, iyaye ne ke son a bauta wa Allah, ‘ya'yan ba sa so. Ba sa so. Yanzu ‘ya'yanmu wanda muke ji da su na cikanmu, wanda in ko ne ko kowa ya gudu ya baka, shi wannan ba zai gudu ya baka ba. Shi ne ya kalle ma haka sai wuce wani. Ko ya ɗaga ido ya kalle ku, ba ku isa ya kallo ba, ba ku kai kalle ku ba.
Kuma wallahi in dai magana akwai wannan, babba san me yasa nake rantsuwa. A addinin zero yake, ta kowanne hanya a zero yake, ta ko ina a zero yake. A ilimin zero yake ciki. To amma ga kuma yadda yake. To an yi umarni dai iyayen na ke wa zalika bi ta'atihi fil ma'rufi, cikin abun da aka yi umarni ga shari'a. Banda nan iyaye isda'ul majamili lahu. Ba wai babana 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 kawai ba. To da irin amfani abin nan, babanka shi ke wahala da kanka. Kai shi ke ciyar da kai toto. Ba wani abu da kake ka amfani shi. Ka yi shekara 30. Kuma ba wani abu ne takamaimai da ya sa ka ba. Yau da ya sa ka ma wani ake wane na yi sadaka da kai. Na sadaukar da kai domin Allah, ina son in shiga aljanna ta dalilinka. Zo kai karatu ka je kai hidima wa addinin musulunci. Ni nawa na yafe ma. Eh, ka je ka ci da kanka, sauran ka yi hidima wa addinin musulunci. Duk wani haƙƙi na na bar wa Allah, ina son ya bani aljanna ne. A kaga irin su ne ake magana in aka ta in yi tafi da'awa bai da bukatan ya dawo. Akwai alqur'ani, akwai fiqhu, akwai hadisi, akwai hikima, akwai yana da fasaha, sai a samu a keɓe su, a ƙara musu fasaha, a ƙara musu yadda za a yi abin nan. Su zauna su samu shekara ɗaya ko biyu zama da jama'a, su goge, su ga yadda ake harka da mutane. Daga nan an suka tafi shikenan ma haɗu a lahira yawo yaro. Je ka ci gaba da hidima, abin da za a yi wa addini kenan yau. Ba ni da buƙata ka ɗauko wani abu ka kawo mu. To amma in ba da haka ba, hakki ne ka ciyar da mahaifinka in babu. To kuma ko da ina da shi, yana da hakkin ka taimake shi, ka kyautata masa. Wani saboda kai masa sai ce ni ban da bukatan ɗana ka wani abu ba, ni ba na so, ni ba na so. Shi kenan, je ka ba ka so. A kwana a tashi. Baka san yaushe za ka mutu ba. Baka san menene kake da shi ba. A'a, duk dukiyar ka ɗauka ka kashe musu, shi kenan kashe musu. Isda'ul jamili lahum, da bayar da alheri gare su. Wannan shine kyautata masu. In ma za ku kirgo ku girgo. Ihsan ila alwalidaini, a wa zalika an fassara ihsan ne bi ta'atihi fil ma'rufi, isda'ul jamili lahum. Ka taɓa ɗaukan sabulun wanke ka kai wa babanka da mamanka? Kai wa ka gama taɓewa. Ka taɓa kwasan kayan mamanka ko kayan babanka ka wanke su ka goge ka zo ka ajiye masa? Ko shi ice baya so? Ko shi ice baya so, ai wata rana ka zo ka ce to baba wannan da ni zan wanke wannan abun na musamman ne, bai kamata a ba wani ba, ni ne zan je wanke wannan baba. Ce haka kaga dama to je yi. Ka ɗauki takalminsa ka je ka wanke masa, to wa yake magana manya ne wayannan. Ya tsinke ka jona masa takalminsa. Ka sayo slippers da isa ya koke ka bashi. Izda'ul jamili lahu. To ko in muka je lahira ta baki Allah ya ji kan ko Allah ya tsare baban kamar ya ce to an mutum yayi sallah za shi aljanna, sai dawo wacce aljannan. Al-islamu kullu wala yatajazza. Yaya tsakaninsa da iyayensa? Iyaye cewa aka ce su ne tsanin da za a taka a je aljanna. In ka ga dama ka gyara wannan tsanin, ka yi kiyon wannan tsanin, ka inganta wannan tsanin. In ka ga dama ka tozarta shi ya zama laɓe-laɓe kana hawa raɓaɓas. Kuma ba dama babu wani tsarin, dole yanzu wuta zaka. Inda rabo kila ka fita, kila kuma ka shiga kenan. Amma wannan laifi na sabawa iyaye dama wuta ne kawai. Aljanna dai ba za ka shiga ba. Aljanna dai ba za ki shiga ba har akwai sa'an sa tsakaninki da babanki. An zuga ki ko to sai ki koma wurin sababbin iyaye da majalisar ɗinkin duniya ta kawo maki. Kawo maki lauyoyi, an kawo maki menene, ki je ki yi abin da ka ga dama.
Haje ramin ba zai kulle ba, a ƙware yake. Saboda kana isda'il jamil lahum biyu kawai ko wa daf'il adha anhum, da ture cutuwa daga gare su. Mutum na ji ana zagin babansa sai ya ƙara. Zagi wannan yau yara ba su iya kare babansu ba, ana ci masa mutunci, ai ɗauka son ko son shiga halinsa. Za a ci mutuncin babansa yana ji. Sannan kuma gashi ana cutar da shi, ba a ce ka goyi tunda taimakon uba sai da usulubi, sai ka tsaya ka kalla tukuna ta inda zaka don kada ka je kai ɓanna. Amma za a ce masa mutunci labudda ne ka bari a ainihin ka fara mutuwa kafin sa. Ban san me ya faru da malam Sani ba, amma ni dai zato nake cin mutuncin mahaifinsu da suka tsaya za su yi ce bai yiwuwa, suka kashe shi take. Ba zai yiwu ba ka kama babana ka kama ni, kawai dai ka sake shi ne ka tafi da ni. To kuma ma in ka sake ni ne kuma ina zan je? Amma na yi mamaki don kan irin wannan zai ya yi kama da mutanen da ba za su bari ya ci mutuncin babansu. Zai yi wa kila a samu cikakken bayani wurin baban. To amma ba wani abu da ya ba can abun da dai yi musu ɗa'a a fili yake. To ana maganan kawar da cutuwa gare su. Mutum na raye a zo a tafi da mamanka. A tafi da mamanka. To ai ya kamata kai ma ko a kwana a tashi ko da baka iya kwato da ba kai ma ka ɗauko mamansu. Ya dace a canji. Kun ɗauki mamana sai to shi kenan abokai kuka yi group ko? To mu ma ai ka nemi abokanka na halal. Yayawa ne? Yayawa ne an ɗauki baba mamana. Can ɗauki mamanka. Da yanzu bai kuke gani ya ce mu shige su. To ku tsara tsarin da za ku shige su da hikima. Aƙalla ai biyu babu. In kuma Allah ya ba ku sa'a tun da faɗa sa'a ne. Sai ku yi musu aika-aika. To hakan nan tarewa iyaye cutuwa. Wa kadhal aqraba'u haka ƴan uwa na kusa. Su ma kaman iyayen ne tare masu. Wal yatama haka marayu. Wal masakin wal jiranu da maƙota. Ba za a bari a ci mutuncin maƙota mutane maƙota na kallo mutlaqan. Aqraba maƙotan nan au ajarib ko na nesa ne maƙotan nan ƙabila daban-daban ne. To kafin mu shiga wa sahibu bil jambi akwai naharu guda wajen uku. Na farko tauhiduhu. Wannan sahibu bil jambi za a tashi wa sahibul mulazimu au ajadi wannan wa sahibul mulazimu. Shikenan wancan mai tauhiduhu da aka ce bi ibadatihi wa tauhidihi fiha, kaɗaita shi a bautan. Ba za ka bautawa wanda za ka bauta wa tare da bautan Allah. Duk bautan da ake wa Allah ba a yi wa halitta ita bawa ita. Ba a durƙusawa wanda ba Allah ba. Ba a tsayuwa wa wanda ba Allah ba. ضد الشرك. وقد ورد في الشرك تحذيرا منه. Gargaɗi ya zo ainihin daga shirka. Ahadithun sihah minha hadithu Muslim. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى أنا أغنى الشركاء عن الشرك. Allah ya ce ni yana shi agana shuraka shine mafi wadatuwan ‘yan haɗaka daga haɗaka. Ya fi ƙarfin haɗaka shi. Ha, komai a ƙarƙashin sa yake, ba a masa haɗaka. Ba dama ka haɗa bautansa da bautan iyaye. In har za ka bi Allah to ba za ka bi iyayenka ba, sai dai ka bi su irin yadda ya ce a bi su. Shi ya tsara ga salon da ake bin iyayen, ba kai za ka tsara yadda ake bin iyayen ba. Man amila amalan Wanda duk yi wani aiki a asharaka fihi ma'i ghairi. Eh, asharaka gairi kenan, ya sa wani na fihi tare da ni, taraktuhu wa shirkahu. Na bashi da ainihin wannan aikin nasa wanda ya haɗa ni da shi. Kaje to ko irin saukan karatun nan da ake ta taya, ai kusan nau'in abun ya wuce iyaka, da mata ma suna magana abun ya wuce iyaka. Saboda mutane su yaba, saboda iyaye su gani, saboda a kawo ɗalibai, saboda makarantar ta zama daban. Fihi ma fihi. Ka gina ɗakin Allah ka gayyato duniya. Mutanen nan ba su suka sai maka fuloti ba, duk wanda ka gayyato ɗin nan ba su yin komai akan gina ɗakin. Filinka gwamnati ta sayar maka. Izinin gini gwamnati ke badawa. Wane ne ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, wace ce kaza, duk an gama an tabbatar da ka cika komai, ka gina masallaci ka gama, sannan kuma ka ebo sarakuna, ka ebo attajirai, malamai na ƙasa su zo su haɗu, ana neman wai ka ba da dama a yi sallah a ciki. Ka zauna a dinga an taya ma yabo mudu mudu. Sannan a ce ka daure, ka nisa, ka yi magana, kai ba mu izini mu ci gaba da sallah. Wani ha a tsakiyar jama'a za a je shiga kujerarsa daban. A ganin a nesa ce to ya gode wa Allah, ya yi kirari, ya yi kirari. Ai dan wannan masallaci bai taka kara ya karya ba, ya yi irin su da yawa. Kuma yana nan da niyya muddin yana raye kuɗinsa gaba ki ɗaya za ta fi kan irin wa'annan masallatan. Saboda ya yi magana, ya yi magana, ya yi magana. Tunda na fara masallacin nan babu wanda ya taimake duk gaba ki ɗaya da kayana nake, saboda ina gudun ba na son magana. Ku yi ta sallah daga yau. Ai kabbara. Ce to da kashi. To gobe kiyama wa zai biya ka? Bayan ka sha wannan yabon wurin jama'a kuma sannan har ka biya kuɗin rediyo an watsa gidajen rediyo, sannan kuma ka je Allah zai biya ka. Taraktuhu wa shirkahu.
Su sa mutanen sa
Su za a turo wurinsa, to ai ba su da komai, za ka tada su duk a ɗaɗɗaure. Mai karɓan ka ka gan shi ankwa. Wanda shi ka dogara da zai karɓe ka, to gashi ankwa. Ai kaga ta ɓaci da yadda za ka ce ban da alaƙa da shi. Sai yasa mutane ai abu dan in zai yiwu ka ɓoye kyakkyawan aikinka irin ko sama da yadda kake ɓoye zunubanka, shi ne ake so. Ka aikata alheri in ya yiwu ba wanda zai san wanda ya wannan aiki, sai dai in an riga an sani, wannan an san abu ne mai wuya. Sai dai da roƙon Allah, Allah ka rufe idon mutane.
Wannan abin yakan faru ga waɗansu akan ba san yadda wannan al'amari yake ba. Idan mutum zai gama gina masallaci, malamai ne za su zo su same shi su yi bayani kaza kaza kaza, saɓanin irin wannan bayani da kai cewa ya zo ya tabbatar da wannan abun, sannan kuma ya kasance ma koyi ne mutane suka ga irin wannan abun ya koyi a gare shi. Tare da shi bai san wannan
To ka manta ai dole kai ne zaka je ka nema. An ce fa babu malamai sama da shekara 700 da ta wuce ba malaman addini. In za ka tambaya mai ahlari wanne yake ka tambayi? Al-muttabi'ina li sunnati rasuli wa yas'al al-ulama wa yaqtadi. To ya za a kai koyi da wa'inda kai ka san 'yan siyasa ne? Kai ka san wa'innan mutane dukiya suke nema su da su za ka dinga koyi? Ka fi kowa sani. Wannan ganganci ne kawai. Ganganci ne.
Malam, wanda yana kan haka bayan ya sani.
In dai ya dai bayan ya faɗaka, dama ya sani amma ya faɗaka ne ma Allah gafara. Muna fatan Allah ya karɓi tubarsa, yubaddilu Allahu sayyi'atihi hasanatu. Ya ci gaba da yin wasu aboyin. In an gani ba da niyya ne ba, ana cewa tilka bushral mu'min, amma shi yana tsoro kada ko Allah ne ba ta aiki. Shi yasa ya fantsala shi. Duk muna yi, sai dai mu nemi Allah gafara. Da abubuwan da mutum ya yi na ainihin a sanin abun da za ka yi ka gama ka wuce ka tafi inda za ka.
Me na buɗewa garin ne fa zai haɗu wurin buɗewa, daga nan ba za su ƙara ruwa sallah wurin ba. Kamar yanzu misalin ga tafsiri za a yi, za a haɗu a buɗe, kuma a haɗu a rufe, a watsa wa duniya. Mu mun fara tafsiri, in ka je wajen tafsirin ka gaba kowa, sai ranar rufe a su masu zuwa ɗauki hotuna a watsa. Shehu wane ya yi tafsiri a wuri kaza, ga wanda suka halarta ciki har da wani ma, da wani ma, duk ga suna sun zo jin tafsiri. Tarjama'i gairi taraktuhu wa shirka, na bashi da shirkansa, aikinsa yana nan a ajiye. Wannan naharu ya an gama shi na lamba na ce muku ina sabawa, sai wancan na wabil ihsan ko fiha wabil ihsani ila alwalidaini, ihsanu din da ko lamba ta zama daban, amma dai wannan naharu a nan yake. Qarana ta'ala fi gairi ayatin ibadatahu bil ihsani ila alwalidaini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gwamo, ya haɗo ba a aya ɗaya ba, ya haɗa bautata masa da kyautata wa iyaye. Da ya yi maganan bautata masa, to zai maganan iyaye. Nazaran ila anna Allah ta'ala khalaqa wa razaqa. Allah ya halitta, Allah ya azurtar, fa huwa ahaqqu bit-ta'a. To ma ya ma za a yi magana nan inda kake kwana wurin Allah ne. Inda kake yawo a kai ɗin nan wurin Allah ne. Abun da kake ci kayan Allah ne ya yassare maka. Wani ka samo shi da kuɗi, ka bayar da wani abu naka ka karɓo wani shi kake so. Ka bayar da masara, ƙarshen ta ka auno shinkafa, ka auno wane ne, ka zo ainihin ka ci gaba da cin abin da kake ci. Ko ka sayar ka ba abin nan, ka sayo nama, ka sayo wane ne, duka dai arzikin Allah kake ci. Arzikin Allah kake sawa. Tunda arzikinsa leburanci kai ko menene waye baka lafiyar leburanci. Saboda haka nan rigar da ka ɗinka yi ɗinkin da kai da Allah ne kake sawa. To ashe kenan kuwa Allah ya cancanta a yi masa ɗa'a. Ɗa'ar da ba makamancin, ma babu makamanciyarta. Wa annal walidaini, su kuwa iyaye, takawwada waladu minhuma, ɗa ya ginu daga gare su. Dubi azabar da su Allah ya sanya ɗan nan ya zo ya halicce shi, amma ta hannun baban da uwarsa. Su suka taru suka yi abin da suka yi, har yanzu gashi ka zama mutum. Ashe kuwa iyayen nan suna da hakki a kanka. Ka rabu da abin da zamani ya zo da shi, aka bi aka ɓata wannan tarbiyyar. Suka ɗebo tarbiyyarsu suka kawo mana. Uba bai da iko da ɗa. Bai da iko, bai da iko da ɗa. Har suna cewa meye ne ba saduwa ne ba, to za su kawo mutum mutumai da za a dinga tarawa da su. Sun fi ma tarawa da ɗan adam daɗi. Jara'a ta kai jara'a. Gila ba mamaki ai kaga an fara ganin taurari kusa da rana, da rana a tsaka. Ka san irin wayan abubuwa akwai abin da ke aukuwa. Notice ne. Allah ya sa abin da zai biyo baya. Notice ne. To saboda kana haka ba aya ɗaya ba, ba biyu ba, tunda menene an yi watsi da abin da Allah ya tsara. Yara an hore musu kunne, ‘yan mata an hore musu kunne, samari an hore musu kunne. Tunda saurayi idan uwarsa bata kyautata masa bai ɗauke ta ya kwaɗa ta jefa rijiya. Ya buge ya yanka irin yadda ake yanka gafiya. Ka biyo gafiya da sanda ka same ta ka ta kwanta tana farfar farfar, ka ciro wuƙa ka yanka. An koma ‘ya'ya na yanka iyayensu haka. Ba an yi to ku jira abin da zai auku. Muna dab. Muna dab, sai dai alkiyama ce za ta tashi. In alkiyama ce za ta tashi, to kasan na kirki za su dinga karewa har ya zama ba wanda ya rage sai yan iska. Jama'a ko wasu alamomi da muke ganin ba su zo ba, tunda dai Annabi Isa bai bayyana ba. To kuma za a samu ɗan tsaiko Bayan ya bayyana za a sabu a sake gyarawa, a sake yunƙurwa dawo. Amma fa yanzu an kai wata gargara. Duk mai hankali fi gairi ayati ibadatahu bil ihsani ila alwalidaini nazaran ila anna Allah, saboda la'akari Allah ainihin ta'ala khalaqa wa razaqa fa huwa ahaqqu bit ta'ati. Na gama wannan. Wa anna alwalidaini takawwada alwaladu minhuma. Bayan ya ginu da ruwansu da ɓangaren jikinsu, wa rabbayahu, suka tarbiyance shi. Ka duba an haifi yaro yadda ake zuwa da shi lagwai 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 lagwai. Kai da ba aikinka ne ba, ran nan nan aka zo da wani jinjiri, hular ta faɗi, muka ce a haɗa hulan da shi a kai wa uwarsa. Kan mu je wajen sa masa hula mu gurɗa wuyan. Su kuwa can ko ba komai sun saba aikin su ne, tunda abun kwaɗo wannan aka baka ka buɗe in baka san kai shi ba, yanzu na ya kaballa makullin ko kaballa kaza din. To kaga da wayi gari wajen sa masa hula mu gurɗa kan mu gurɗa, kun ga ku haɗa kayan shi. A bashi a kai wa wacce ta iya sa masa, wanda Allah ya halicce ta musamman don tarbiyyansa. Aka ba ta halaye da siffofi da ɗabi'o'i. Ƙarya ne mu ɗauki ta maganganun arna cewar da namiji da mace daidai suke. Duk wani abun da ka sani namiji zai yi, mace za ta iya yin donki. Wallahi in faure. Wa rabbayahu fi sigarihi fa kanatil minnatu lahuma. Kaga kyauta ta tabbata gare su. Gorata ba ko ba'dallahi ta'ala. Wannan kenan ayar da sauran lambobi sun ƙare ko? Akwai sauran ɗaya. Akwai sauran ɗaya kusan ƙarshen su gaba ɗaya. Ainihin can wancan guda ɗaya wal jirani mutlaka jiranu ɗin. A qaraba wa au ajanib. Shi na kace sahha fil ihsani ila al jari al adidi min al ahadith. Sahal adidi min al ahadisi. Da daman hadisai sun inganta fil ihsani ila al jari. Minha ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Ainihin Jibrilu bai gushe ba, kullum zai zo da sako a kyautata wa makoci, a kula da makoci, a makoci na da haƙƙi, a darajanta makoci, a yi wa makoci, a yi wa makoci, yusi ne bil jari. Hatta zanantu, har sai da na yi zaton ainihin annahu sai warrithuhu, zai ba shi gado. Ka ce kila a kasa 10 dukiyarka, in ka mutu a ba makota kashi 1 cikin 10. Sai dai ba yi ba. Yau ka dubi makota. Zama fa da muke zama, misali a ce maka ga nan ɗaki ne, nan ɗaki ne, ba ka da tabbas sai ka kulle ƙofa, in ba haka ba nan ɗakin sai su yi masa ta. Ko ‘ya'yansu. Rumfa da rumfa, idan baka yi taka tsantsan ba ka zama gafalalle, to ko za a yi maka sakiyar da babu ruwa. Ko ka gane Hausan ko ka gane. To saboda haka dan yau ka makwata kaga an yi mace barauniya, kurkurkurkur ta shiga nan ta kwashe, kurkurkur ta shiga nan ta kwashe abinci, kurkuyin da kasan ɓeranya. Malam ɓeranya, wannan tana da iyaye, to ya aka yi ta koyi wannan, ina ta koya? To ko uwarta. Da dama mu muna abin da muke ɗauka, ina za a samu wacce ta kirki, to kalamanta za ki je. Yaya kina da kirki? Baiwa Allah ce ne ko nake da kirki. Ka taɓa jin irin magana na? Haba wane ai kaza kaza, ai kaza kaza. Komai ka je ce, ko an ce maka kalli ubanta, ce ina, ai ita mai kirki ce. Sai inda ka je ka ƙone tuko. Muskilan ba wanda suka fi gafala irin karatunmu ne, tun da karatu muke ba ganewa muke ba. Har za ka ga mutum yana son neman ta kirki, ina mahaddaciya. Baka shirya ba. Ina wacce ta gama sanawi ko take da digiri na musulunci, ta riga ta san fari da baki, yanzu sai dai ta tarbiyyantar maka da 'ya'yanka, baka shirya ba.
Tun ba sa ba sai ka samu yar talla ta fita. Tunda yar tallan ta kare ita, ita jahila ce, bata san komai ba. Za ka karantar da ni, za ka sani inda zan je in yi karatu, ce zan karantar da ke. Sannan kuma zan ɗora ki inda ya cancanta. Wannan kuwa ka ce mata Allah ya ce, ta ce ni ma na karanta Allah ya ce. Malam wane ya ce, ta ce a mu namu dokta ne ya ce kaza, ya ce kaza. Kaga namu ya fi naka, naka bai je ma makaranta ba. Saboda kanan ba wai abin da ya faɗi ne ake magana ba, a'a, namu malamin na duniya ne, naka ko na anguwa ne. Mu malamin mu na jami'a ne, kai ko malamin ka na ƴan anguwa ne, na mutanen gari ne. Eh? Shi ne ai na mutanen gari, shi ne zaure. Ai ka san ba su cewa zaure, na mutanen gari. Annaka alimun fil Madina. Yace inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, kai yastami yastami ya jahil iskut. هذا يدل أنك تقول تدلنا أنك عالم في البنينة في المدينة. نحن هنا كذا وكذا. Ba a isti'aza, mu shaidanu ne. Kaga da safe nan na faɗi, wani tashi na ɓari, malam wane ne daga gari kaza, mu a gaban mu akai nace na taka masa burki. Mu shaidanu ne za mu kai magana da muka ce mana a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Mu shaidanu ka gani a nan, mu ba musulmai ne ba. Saboda haka gaba ɗaya in za ka yi magana kakkace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kamar sa fito wannan uslubin Muhammadu ne. Mu ko masu ilimi ne. Saboda haka nan har na ɗauka kila zai ba shi gado, ai kuma ga irin inda muka koma sata sata. Yau ƴaƴanmu ma ya muka kwashe yanzu. Sai dai a ɓoye kawai. A ɓoye a rufe asiri, ba komai, yaya aka yi da ce ba komai, ya babin Allah ya sauƙaƙe da ɗan dama dama ce na'am. Da dama dama. Ba ka ba da canji a dawo maka da shi. Yaya ka ɗauki wanki ka ba da da kuɗi a ciki. Adala ce za ta ce maka na tsinci kuɗi a ciki, Allah ya bani. Cikin wasa da dariya. Ya ce na tsinci kuɗi amma nawa ne? Ce a'a, ba naka ba ne ba, Allah ne ya bani. Ne na wankinka da za ta daina tsintuwa sai da daina. To ina wannan gaba ɗaya an zo an burkuta rayuwarmu, an zo mana da rayuwa ta ƙarya malam. Wa minha, daga cikin wa'innan hadisai, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. Wannan girmama makoci, darajanta makoci, tsare haƙƙin makoci, tsare amanar makoci. Wa minha wallahi la yu'min. Faqila man? Aka ce waye ya Rasulullahi bai yi imani ba haka na rantsuwa? Qala man la ya'manu jarahu bawa'iqahu. Wanda ainihin makocinsa bai tsira daga sharrinsa ba. Har makocinka zai shiga ɗaki, zai shiga kicin, zai shiga kaza, ya ɗeban maka abu, idan imani. La yu'min. Ana cewa wanda ya kulle ƙofa saboda makocinsa. Wai kaga ka'ida rumfa ga rumfa, sai dai ka ja ka tura ka tafi sallah kai. Ka ja ka tura ka daddanna ka kauce. Kaya ba za ka mai da shi can ba, gashi zuzzubi a ciki, ka tura ka tafi sallah. Malam, an tafi sallah maran nan muna magana da wani ɗan attajiri attajiri haka, yake ce mana malam kyamaran aka yi wa wayo. Da ya tashi sata sai sa fesman. Ga mutum an gani an ba san waye ba. Haka tafi sallah, ana tafiya sallah, kafin a gama sallah ya balla, ya kwashi abun da zai kwasa, ya balla kofan ya fice ya tafi, shi ma ya tafi sallah daga baya.
Yaya aka yi, aka tambayi kyamara, ga mutumin dan ga inda ya lafe, ga inda ya fito, ya kwashi abin da ga yadda balle ƙofa, ga shi an gan shi ba a san waye ba, amma cikin ma'aikata ne. Har kyamaran menene CC waye samuhu to kuma dai menene dai kyamara, to ita ma ana mata wayo. Sahibu bil jambi. To dole yaushe za a yi maganan albarka? Ai kawai sai dai Allah ka cika mana da imani. Mutum ya kwana da wannan ya tashi da wannan. Kana nan kana jira gari ya waye, gashi ka tashi baka mutu ce to Allah wannan wani ma ka taimake ni. In magariba ta yanzu kana to a daren nan Allah ka taimake ni. Da kayanka kana ja, mutane na ja. Kuma an yi magana wakila aminai ne, a yi ma wayo a damfare ka shi ya fi komai sauƙi. Hai nan ta zero sa. To ma kai amrun mafhumul ladayil kulli. Yanzu mu koma mu ɗora wasahibu da aboki almulazimi wanda kishi ba a rabuwa da shi. Kaga dole idan za ku tafi to ku haɗa kai. Idan ba ku haɗa kai ba, ba za ku ci nasara ba. Alladhi la yufariqu kazaujati, dole a samu amana tsakanin miji da mata. Dole a samu amana a tsakanin ma'auratayya guda biyu. Fa a samu gaskiya, babu khiyana. Wal murafiqi fi safari, haka abokin tafiya. Yanzu ya za mu na hajji, to da waye da waye kuka haɗu ka biya, da wane da wane muka haɗu za mu tafi tare. To ka gana do a za mu tafi neman kuɗi, za mu na Kwatano. To yanzu dawa dawa an ce matafi guda ɗaya shaiɗan, mutum biyu shaiɗana ne, aƙalla mutum uku rakab. To kaga irin waɗannan dole a tsare amana wa juna. Wani yaro na ba da labari, idan ka je wai hatta fa an suka tafi tare sai a ɓata, sai a baka ita yawo, kowa ya sayan kaya can, sai ka gama ɗiban gwanjo, ka gama ɗiban marasa kyau, sannan ka ga suna shiga lungo suna zuwa da mai kyau, suna shiga lungo suna da zuwa da kyakkyawa. Kai ka riga ka kashe kuɗinka. Da wannan in ka ko ba za su ma taɓa abin da zai kwanta yi ya kai ni yau ba zan fita ba, bacci da ke ji. In ka tafi, in aka tafi wurin sallah a bace wa juna, kowa tashi ta fishi, mugunta akan mugunta. Ai fantaziru sa'a, fantaziru sa'a. Saboda kanan haka, amma mama na wanda kuke tafiya tare da shi, to dole ka tsare masa amanarsa, dole ka kyautata masa. Sai wane ne? Wal amal, da abokin aiki. Kaga wannan murafiqu dai, tunda me almulazimu. Yanzu kaga misali a makarantun da kuke zaune, ku wannan an ba shi shugabanci, wa'annan kuma suna taya shi a samu a cimma nasara, to dole a taimaki juna. In kuwa ba ku taimaki juna ba, kun kashe wa mai aiki aiki, kun kashe wa kowace takarda ake karantawa ba. To wannan tawa ce, ka karanta. Kai ma ba a yadda ka karanta ba, kai ma ba a yadda ka tambayan ba, ba ruwanka, ban kayana sai sa aljihu. Amma in tambaya ne akan karatu, karanta, tara su a hannunka. A to ina za ka kai? An ce ku tara su a wurin. Na'am. Dan gane ko haka wurin aiki, abokin aiki. To sai a waye gari wai ga ma'aikata, subhanallah. Ga shugabansu, wai in abu ya auku ba zai gaya shugaban ba. In an zo an ce kaza yaya kaza, sai ya ɗauki magana saboda shi ina neman girma, ya samu wani can ya kai masa labari. To shi wannan ba shugaba ne ba.
Yanzu ko ni na ƙorafi akan me yake da suna akan lokuta, akan kwanakin wata, saboda ba zan ɓoye muku komai ba. Kun fi ni samun saƙo daga sarkin musulmi. Duk yayin da za a turo ku za ku riga ni gani. To ba za ku tashi tunatar da ni ba sai na zauna na ce yau 17 ga watan kaza, ku ce ba haka ba ne ba. Sha kaza ne, an sanar an gyara. To da aka sanar, me yasa ba za ka zo ka faɗa min ba sai a cikin mutane? Idan ba za ka iya ba, to ka bari gaba ɗaya. Ai ya dace ka zo ka same ni. Wane yau an ce 29 ba a ga wata ba, kila a gani ko ba gani ba, ko ba gani muna na akan abu ne ba. Ana ce an ga wata, to kafin kowa ji labari ka zo ka faɗa min. To shi ne ka tsare. Dole komai ba in dai aka ce kai shugaba ne, to duk abun da zai auku a makaranta ina hannun shugaban. Shi shugaban ne ka je ka kai masa zai iya yanke hukunci. Idan ba zai iya ba, tafi ƙarfinsa, ya san wanda zai tuntuɓa. Ba sai an gama jagwalgwala abun ba sannan aka gano ya fi ƙarfi, sannan kuma lokacin za a ɗauko wurgu. A'a, komai ƙanƙantan abu, komai girmansa, duk wanda ya aikata wani abu kawai kai shugaba ka zo ka faɗi. Wani bai zo akan lokaci ba, wani ya zo akan lokaci, wani da ya zo ya sa hannu ya fita. Kawai mai da misalin nan kulliya da muke ciki, duk malamin da ya je can, ya je wurin shan shayi ko wurin shan kaza, an hana ɗalibai zuwa, kai ka je ka sha? Kai bai halarta gare ka. In dai ka zo ka sa hannu, in ka fita ka ci amana. Wanda ya ganka bai faɗi ba ya ci amana. Ya ci amana. An sa ka'ida ba a hana fita ba, hatta ana iya baka ka tafi kwana ɗaya, har ana iya barka ka je wata anguwa ka je ka dawo, amma rubutu. Ba maganan ka bugo waya, bar wayanka. Akwai littafi in za ka fita rubuta. Ina jin ciwon kai ko ina jin ciwon ciki, zan shiga asibiti. Shikenan, wannan ba matsala. Amma ba zai yi ba ɗauke ka ce to ina jin yunwa zan je ci abinci. A lokacin yaran? Ai ba zai yi ba ka je ka ci abinci a lokacin yara. In za ka ci abinci ka, ka ci abinci ka daga can, in za ka iya ɗauke yunwa ka ɗauke kayanka. Amana ne wanda aka baka. To kaga wannan mai aiki dole ne a sama, ba zai yiwu ba ce kaza shi kenan kai ka ce wannan shugaban da aka naɗa ka fi ƙarfinsa, bai isa ba, kai ma ka san syllabus, kai ma ka san kaza. Banda cin amana. Hai, wato yaran nan. Ana iya a haɗu wanda kake ganin na kirki ne sai su canza darasi, su ɗauko darasi su sa a ciki, su ɗauko wancan darasi su sa kaza, ai shi ma gwamnati ta ce a yi shi. Sai ki ce mutum sun ɗauke shi, ko da yake gaskiyansu an ce ɗan ƙauye ne ne. Amma ba su da hankali, ba su lura ina tare da ‘yan binni. In kai ɗan ƙauye ne kana tare da ɗan binni, ya za cutar da kai. Darussa da muke da sosai da aka kawo tushen curriculum ɗin na asali, aka ce za ku zaɓi darasi kaza, sai ku zo ku sa darasi kaza, sannan ku ƙara wannan wajibi ne ku zaɓi wannan guda kaza, muka zaɓa sai muka ƙara da kaza da kaza, shikenan iya wa'annan muka sa wannan sun mana. Shikenan sai ga yara suna ɗauko suna ƙarawa. Kuma an kaga wanda suka yi min haka malam abun baƙin ciki, wannan abu na min ciwo, ya min ciwo. Cin amana. Idil kullu yasdaqu alaihi lafzu sahibi. Tunda abu a kai na ya tsallake wal amalu ne ko wa talmizatu, haka neman ilimi. Ku da ku zo neman ilimi dole ku tsare amana a tsakaninku. As-sahibul mulazimu kenan. Wa talabi da nema dai inda aka je nema ko neman abin duniya dai kuka haɗu kuka kai ko zuwa kuka yi noma, kuka ce bari mu je mu yi noma, wato ya kamata a tsare amana. Wa nahu zalika min al mulazamati allati la tufaraqu illa nadira, wanda an haɗu ba a fai rabuwa ba, galibanin in an rabu to ta ɓaci ne, ɗaya cuci ɗaya.
Idil kullu yasduqu alaihi lafzu sahibi bil jambi. Wa kadhabun sabili, to haka nan dan hanya wanda guzurinsa ya yanke, wa ma malakatil yaminu, da abun da ƙarfin mutum ya mallaka, min amatin, na kuyanga, aw abdin. Wal mazkuruna, su wa'annan da aka faɗi ɗin nan, al ihsanu ilaihim akadu, ya fi ƙarfi. Wa illa fal ihsanu ma'rufu yubdhalu li kulli nasi. Ai ihsani sananne ne, wani aikin alheri ne, ana wa kowa ihsani. To amma wa'annan da aka lissafto, iyaye, waye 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 da aka lissafto, nasu daban ne, dole akwai ƙari. Kama qala ta'ala: wa qulu lin-nasi husna. Wa qala: wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ka ai kaga ko magana za ka yi wa Allah, ya kamata a kyautata. Malam, in ka ji yadda muke kabbara muna sallah, wallahi ba labun akwai takaici. Ala akabaru. Allah ba za a iya kiran sunan Allah ba, hatta Larabawa suna da karuruwan harshe daban-daban, amma an hana. Kaga Balarabe yanzu zai sallama a gare salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, amma aka ce ba za a yi haka sallah ba. Labudda sai ka ce assalamu, ba assalamu alaikum. Sai mu koma mu ɗauki al'ada. Assalamu alaikum, mun san ka'idan Bahaushe bai da zamma. Bai da zamma shi, fataha ake da ita. To amma nan dole ka koya kanka zamma. Bai da zamma, duk abu na zamma na bashi wahala. Ai kaga bai iya cewa Muhammadu, sai je Muhammadu. Muhammadu. Amma Muhammadu na bashi wahala. To kaga nan in aka ce ana sallah ba, ko kyautata maganganu da kuke tsakaninku da Allah. Assalamu alaikum. Sannan kuma duk sunan Allah a kaurara shi. Allah, sami Allah, Allahumma rabbana, ta Allahumma rabbana, Allah. To ba ko rantsuwa ba shi ce wallahi, wallahi, wallahi haka daidai ne ba wallahi ba. Shin ba ku tunani ne kuna gaban Allah da Allah kuke magana? Ka annaka tarahu. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ana cewa idan ana sallah labudda a kasance sai liman yayi sannan da kai. In ka gyara na rana ɗaya, aka yi faɗa, aka yi faɗa, za ka kamar an gane malam kwana biyu sai a koma gidan jiya. To yanzu kana sallah, shin tunanin Allah na gaban ka kake yi, ko tunanin tsakaninka da lahira, ko tunaninka da kaza? Ga kana fama ga mamu a cikin haka ma wani kawai sai ka ji wayan shi ka cakau ka cakau ka cakau. Shi isa gaskiya na Bahaushe sai tsohon da ya mutu wancan jikon in ya bu ya cije shi kai Allah isa. Allah isa ta zama jiki a gare shi. To ba yadda zai yi dai. Babu kiyayewa, babu istiqama, babu kai ya subhanallah. Ta ko in ka ga karatu ya muku daidai ba ku gane shi ba ne ba. Amma ko ka gane shi, Allah ya buɗo muku ainihin fahimta, za ga wannan abun muna ciki. Saboda haka nan haka inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan. Allah bai son duk wani mai yanga. Fakhuran, mai fariya. Dalun ala anna an mana al-ihsan alladhi huwa kafful adha. Dalun ala menene masu sabon bugun nan? Anna ne? Sabo ne? To shi kenan an gama. Anna man al-ihsani dalun yana nuna mana ala anna man al-ihsani alladhi huwa kafful adha. Ba hana shi wa bazalul ma'rufi, hana shi natijun an khuluqil bukhli, ya taso ne daga rowa.
Mutum ba zai bawa ɗan uwansa hakkinsa ba. Sannan galibanin wannan kibir, wato malam, girman kai na cutar da mu. Sai yanzu mutum yake fahimta ashe girman kai matsala ne. Amma a da lokacin da nauyi bai hau kanka ba, ina ruwanka da shi ta girman kanshi? To amma yanzu da nauyi zai hau kanka, ka kai wajen wannan ya barkale, kai wajen wancan ya barkale, kai wajen wannan ya barkale, idan kai bambami, kai bambami, a zo a haɗe gobe a watsa. Yaushe zai gane ya samu istiƙama? A ji da wani abun, a koma a taro wani abun ɗin, ka samu sauran tunani-tunanin da kake, ka samu ka sako su, ka samu ka biyo su, a samu a cimma abin da ake nema kafin ta Allah ta kasance. Saboda haka nan natijun an khuluqil bukhli, kuma ga kibiru wal kibri wa huma min sharril akhlaqi. Wa dawa eh? Bukhli da kibiri. Al bukhlu wal wannan mugayen halaye ne. Kuma sun shiga cikin mutane, mutum bai ɓantarwa. A wajen aka tashi za a yi addinin Allah. Sannan mutum na da girman kai, ya zo ya karyo ya zama daidai da kowa, a zama sawasiya a gaban Allah ka asnanil mushti. Hadha ma dallat alaihi al-ayatul ula as-sadisatu was-thalathun. Amma ath-thaniya as-sabi'atu was-thalathun, wa amma al-ayatu ath-thaniya as-sabi'atu was-thalathuna wa qad tadammanat بمناسبة ذم البخل والكبر التنديد ببخل. Wato ayar ta tattaro, tadammanat, sai ka tsallake at-tandida bi bukhli ba'd ahli kitabi, gargaɗin rowan wasu daga ma'abota littafi, bi munasabati dhammil bukhli, a wannan munasaba na zargin me yake da suna rowa, zargin girman kai, ta tattaro gargaɗi, shine at-tandida bi bukhli ba'd ahli kitabi wa kitmanihimul haqqa. Sannan ɓoye gaskiya. Yanzu nan fa kuna zaune a wurin aiki, za ka zo ina wane, sai a ce ya fita nan, kuma bai zo ba. To menene kitimaru in ba wannan ba? Saboda idan aka ce baya nan zai samu matsala. Saboda kanan da ya samu matsala, wanda a haɗu a cuce ka, wanda a haɗu a cuci addinin Allah, wanda a haɗu a cuci al'umma. Ƙiri-ƙiri kitimanul haqqi. Sannan wai mutumin da ke faɗin gaskiya sai a ce masa munafiki. Yanzu haka wane ne ya faɗi, yanzu haka wane ne ya faɗi. Wani lokacin za ga Allah ya fahimtar da kai ba ma ta hanyar su ba gaba kiɗansu, amma sai ka ga wasu sun taso na cewa wane ya faɗi, wane ne munafiki a cikin mu. Wai wanda i gaban na ya faɗi shine munafiki. Hai Allah ɗaya gari bambam. Ibrahim ya gane kalma sosai. Wallahi gari bare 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 in fassara maka shi yau daban-daban. Allah guda ɗaya ne amma halittunsa daban-daban. Shine aka ce aka cire daban ɗin aka ce bambam. Daban-daban. Wani kama ya samu karuwa irin su waya. Shi ma ta dalilin ka ya san bamban ɗin. Kaga bamban ƙarshen ta sai ka kaman ba ni ba ni ba ba ni ba ni ba ne ba, daban-daban. Allah guda ɗaya ne mahalicci amma mutanen daban-daban. Kitmanuhumul haqq wa huwa natijun an bukhlihim. Kaga ya taso ne daga ruwarsu aidan. Qala ta'ala alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. Sune wa'annan da suke yin ruwa, suna umartan mutane su makasu ba da taimako. Me la tunfiqu ala man inda rasulillahi hatta yanfaddu.
Haka nan suke da kada ku ciyar da abinci, kar ku ba da gidaje kan baki baki na har a samu su watsa. Saboda haka nan to haka. Ai abun ba a bashi ba, yana nan yanzu ake yin sa. Na ma ƙarshen zamani ina iya fin na farko muni. Saboda haka nan bukhuli ya bukhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa kitmanihim al-haqqa, haka ɓoye gaskiya. Yau mai faɗin gaskiya sunan shi munafiki. Wa huwa natijun an bukhlihim aidan. Wa qala ta'ala, na dawo baya kai. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, suna ɓoye abun da Allah ya sanar da su na ilimi. Yanzu mu ɗauki na harwa ayan kafin mu shige ta. Al-bukhlul madhamumu shar'an, ainihin rowa wacce ake zarginta a shar'ance, huwa al-imtina'u min ada'il huquqil wajibati, shine rashin ba da haƙƙin da ya wajaba. Mutum ya yi aiki ya gama abin da aka yi alƙawari za a bashi ba a bashi ba, kaga nan an yi rowa. A jinkirta masa, a yi masa wane ne, ko kuma shi ya zo abin da aka ce masa ya zo aiki zai zo ƙarfe 7, sai gashi 7:30, haza bakhil. Wannan abun da bai ba da haƙƙin Allah da yake a kansa ba. Zai tashi kafin, ko kuma in ya zama kafin minti 10 ba zai nemi aikin da zai ba, sai ce yanzu lokaci ya riga ya yi, ba za a ɓaro wani aiki ba, a zauna kawai a jira lokaci. Inna rabbaka labil mirsad. Kusan duk ma'aikaci a yi wannan, ai lokacin tashi a kusa. A bari sai gobe kawai, a bari sai gobe kawai. To yanzu me za a yi? Sai dai a zauna a yi hira. A ƙirƙiri abin da babu, ko a kwanta a huta, ko a yi wane ne, ko a shirya yadda za a yi tafiya, ko a shirya kaza. Kun ci amana, kun zama marowata. Irin rowar da ake gudu, gashi nan al-imtina'u min ada'il huquqil wajibati. Kana koyarwa, baka ba da koyarwa, baka da manufan ainihin raya saita yaye ɗalibai masu ƙwazo. Wa shuhu, shi kuwa shuhu ma'a hirsin wa huwa sharru, tare da kwaɗayi. Mutum bai ba da haƙƙinsa sannan kuma yana neman sabili. Ba za ka kawo wa iyaye ba, amma suka baka sai ka karɓe. Har yanzu muna da yara barkatai ba. Zai zo an yi abinci, zo yana neman abinci, duk inda abinci ke na abinci ina kaza, in ya gama kenan da ya ɗauki albashinsa sai aljihunsa. Ai wannan dole shari'a ce za ta kaɓo ka ba mai gidan ba, shi mai gida ce za ta zai ce maka ka je ka ci abincin ka ba komai. Ba zai ce ma komai ba, amma shi Ubangijinka na gaya maka baka da kunya. Anta bakhil. Ka yi aiki ka sauke kuɗinka kuma sannan ka zo ka ci abinci a gida. Aikinta ka kawo ne aka ce a'a riƙe kayanka. To amma baka kawo ba. Za a waye gari ma mai nema sau nawa iyaye suke kawo ƙaran ƴaƴansu dan Allah wane kaiwa wane magana ga abin da yake, ga abin da yake, na ce masa kaza ga abin da ke ce baba ba zan iya ba, ka bar ɗanka ya lalace. Iyaka na in na yi karatu ai karatu. In ka je ya fara ma kabli da baɗi ko kuma daga nan ya zumbura fiska sannan ya kulla gaba da kai. Ba ana tsoron gaban ne ba, inda za a yi masa magana ya gyara da fa lillahi alhamdu. Ko masa magana bai gyara ba. Sannan kuma kun kulla. Kuma ana fa zakkir in nafa'at dhikra wa in lam yanfa tatrukuhu aula. Saboda kana washuhu bukhulun ma'a hirsi. Sale da kai in kana neman abun mutane a baka, idan ba a baka ma kana cewa an yi zalunci, to amma na kafa kai ba inda ake ganin wanda ke amfani da kayanka. Ko wanda ka ɓantarawa ba a ba da wane kaiwa wane kaza ko kaiwa wane kaza ko kaiwa wance kaza a cikin dangi, a'a kai in ka zo ka zauna ni ban da shi.
Inda ana da shi da na ba da. Amma kuma kai ma kana sauran da wani bai taso a yi ma. In an masa an yi daidai. Sannan an yi magana ma mala ko wanda zai ce to ba dole ne ku yi. To ku bari ka ku yi. Dole ka gana ba ku da mai mutunci a danginku. Allah ya jarabce ku da bala'i. Don wannan ai sankara ne, sharri ne a cikin dangi. Wa huwa sharru min al-mujarrad al-bukhli, min mujarrad al-bukhli. Wannan iyakacinsa kenan san in an koma a ayan na karanta ayan. Ai min mali, wato masu ruwa ɗin na dukiya. Shi kam baya ɓanta ruwa. Wa ilmin, masu ruwan ilimi. Ha, koyarwa da wahala, shi bare koyarwa. Wa qad katamu nu'utan nabi. Yahuda ne farko suka ɓoye siffofin annabi. Ana ta nema siffofinsa annabi da za a kawo me siffarsa suka yi gum. Saboda duk wata siffa ga tana jikin annabi. Wa sifatihi addalati alaihi fi taurati wal injil. Wa bakhilu bi amwalihim, suka yi rowan dukiyoyinsu. Wa amaru bil bukhli. Ainihin suka yi umarni da ruwa, aka ce a daina ma ciyar da ainihin masu addini har su watse. Taro sisin da ake ba su shi ya janyo, kuma sai gashi Allah na buɗa masu. Masu talakawan nan ke zuwa su yi da ko su zo su ciyar da ƴan uwansu talakawa. Haka abun ya faru. To kuma har yanzu bayan Allah na yi. Baya kallon kuna da kuɗi, baya kallon kuna da kaza, in ya je ya ɗan aikinsa sai ya siyo abinci. Yalla sabilullah, sabil, kulu, kaje kaje naka. Haisa yau ne nake cewa ko, nake ce kai, ina ma a ce in mun je Saudiya ba koyi kyauta. Yau ne ko? Mu ne mu koyi kyauta. Kaga yadda mutane ke ɗiba dukiyarsu kaman dukiyar ta banza ce. Mu ma muna da kuɗin da za a ka je bikin 'ya'yanmu. Yau ne mata suke gaya min cewar matsiyata ma yanzu an je hayan wuri sai ka ji an ce muku sun ce dai sun kira miliyan 40. Wurin haya kawai inda za a yi walima. Kuɗin buki dole ne a ba da miliyan 7, miliyan kaza, kuɗin kwalliya miliyan kaza, kuɗin wane ne miliyan kaza, haka za. Kuma in ka duba ba fa wasu kuɗin kirki suke da su ba fa, ƴan kuɗi suke da su. Malam suna zaune a gidan gado, amma ga irin yadda suke buki. Na tabbatar wani na ya gani, tunda hanni ma na gani har na ji labari. Yau irin abun da ake a wajen baki dubu ka wa ake magana miliyan ake magana yanzu. Kwalliya sai ai kwalliya ta miliyan. Me ake kwalliya, me ake yi da shi, me ake yi da shi, dole kuma ka bayar. A ƙare sadaki ana magana rubu dinari, ai ya yi rubu dinari, ai ba sai an ba da ruwa, ai an ce ba dole ba ne ba, ai an ce, ai an ce, ai an ce. Wa ya mutu wa ya tashi. Saboda haka nan abun bakin ciki, rubu'u dinari fa ake magana a kai, bayan rubu'u dinari karanci ne aka ce. To amma wajen walima, tsakanin abinci da kwalliya da wane ne da wurin da za a kama hayan, jama'a addini kuma ko oho. Wa bakhilu bi amwalihim wa amaru bil bukhli biha. Idh kanu yaquluna lil ansari, suna faɗi wa ansar, la tunfiqu amwalakum ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama fa inna nakhsha alaikumul faqr. Muna muku ji tsoron talauci, ka san duk abin da aka ɗiba ba zai dawwama ba. Ba a magana irin su kuma irin Ansarawa abin da suke faɗa da Allah ya taimake su. Har wani yana cewa dan Allah jama'a duk abin da na baka ku karɓa, in Allah ya tashi bani ba kaɗan yake bani ba shi. Kaman wasa kuma haka yake yi. ‘Ya'yansa masu ma haka. Na zabo imanin mu bai kankama ba. Sai dai mu ci gaba da yi kaɗan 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 kaɗan, la'alla Allah ya hudisu ba da zalika amra. Amma kawai kuɗi muna ajiye na buki ne.
Wa khabarul mawsuli alladhina alladhi mawsuli alladhina mahzufun. Sai tunda kaga alladhina yabkhaluna kaza, ainihin an shafe taqdiruhu humul kafirun. Alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi, labarin humul kafiruna. Sune kafirai. Haqqan dalla alaihi qawluhu wa atadna lil kafirina azaban muhina. Wa hadha ko kuma hadha ma jaa fi hadhihi al-ayati ath-thaniya. Akwai nahar ko asalu a atadna dai luga ne, ibdali ne. A adadna asalinsa a adadna. Ubdilat dalu al-ula ta'u lithiqali dalaini. Inda fakki in aka kwance su ba za su a atadna, in aka ba su a adadna ba zai daɗi ba, yayi nauyi. Fakkil idgami. Amma ma'al idgami fala ibdala nahu a'adda Allahu lahu, kaga ba a sa ta'un a ciki. Amma in aka kwance wannan dalai to dole sai dai a canza da ta'u. Wa minhu al-itadu al-harbiyyu, kayan fada. Wa huwa uddatu silahi. To sai mu je aya ta gaba ko? Wa atadna ina ma ne ɗayan? Ayatu sadiya. Amma al-ayatani الثالثة يعني الثالثة والرابعة آيات 38، 39، fa innal aula minhuma abunda ifi daga gare su kada dammanat bayanu hali unasi akharina ghayra al-yahudi wa humul munafiquna. Wannan aya ta uku, fa innal ula ta farkon kenan za a ce minhuma kada tadammana ta tattaro bayanin hali unasin, bayanin irin wasu mutane akharina wanda gairal Yahudi ba Yahudawa ba ne ba, wa humul munafiquna. Fa qala ta'ala wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi, mutanen nan da suke ciyar da dukiyoyinsu don mutane su gani. In ka ga irin ku dukiyoyin da ake kashewa a buki, ai don a gani ne. A bukin wane an yi kaza, a bukin wance an yi kaza, ga irin jama'an da ta haɗu, ga irin abincin da aka yi, ga kayan kwalliya da aka tara, ga ɗakin da aka, ga hall ɗin da aka kama aka yi walima. Ai mura'atin lahu liyattaqu bidhalika al-mazammata, don su kiyayi zargi, wato ko da ma musulunci suka bawa, wa yahsulu alal mahmadati wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir li'annahum kuffarun mushrikuna, da rigar musulunci. Wa innama azharul Islama, sun bayyana musulunci ne taqiyatan, don neman katanga faqat. Walidha kana infaquhum riya'an la ghaira, kawai in suka ɗebi dukiya suka bayar don a gani ne. Wa qawluhu wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina, duk wanda shaydan ya zama aboki gare shi, kai shaydan aboki shaydan yayi muni. Ai bi'sal qarinu lahu ash-shaytan, kai Allah wadare da aboki ya zama shaydan ne. Wa hadhihi al-jumla wa man yakun ash-shaytanu dalatun ala khabarin mawsuli, tana nuna labarin mawsulin al-mahzufi iktufiya biha an dhikrihi kama fil mawsul al-awwali. Wa qad yuqaddaru bimithli ash-shaytanu qarinuhu, ay ash-shaytanu qarinuhu huwa alladhi zayyana lahum al-kufra billahi, shine wanda ya ƙawata musu tawaye wa Allah wal yawmal akhir. Ta 39, hadha ma tadammanathu al-ayatu ath-thaniya at-tasi'u was-thalathun, wa hiya qawluhu ta'ala Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Me zai same su to? Wace na ƙasa ce? Da sun yi imani da Allah, ai ci gaba ne. Sun yi imani da ranar ƙarshe, sun ɗauki dukiyarsu sun ciyar wa wanda Allah ya ba su. Akwai naharu maza alaihim. Ai wannan maza ismu istifham ne bi ma'ana ayyu shay'in. Wa yajuzu an takuna ma din mubtada wa zadin khabaruhu. Wa huwa bi ma'ana alladhi, sai ya zama haka. Wannan duk bar musu. Qad tadammanat, faqad tadammanat al-inkar. Ayan ta tattaro nuna kyama wa tawbihu da zargi li ulaikal munafiqina, wa'annan munafukan. Allazina yunfiquna ri'a'an nasi, masu bayar da dukiyoyinsu don jama'a su gani su burge. A tara a nemo jama'a su zo su gani, a yi abinci mutane su gani, ba a yi don Allah ba. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir bisababi fitnati shaytani, saboda halakar da shaytan yayi musu, wa mulazamatihi iyyahum. Fa qala ta'ala wa madha alaihim, ay ayyu shay'in yadurruhum. Ka ɗauki imani da Allah, me zai cutar da kai? Ka ɗauki dukiyarka ka bayar saboda addini, me cutuwarka? Babu, ci gaba ne ma. Saboda haka nan to haka ayyu shay'in yadurruhum, aw a ce ayyu adhan, wacce cutuwa ce yalhaquhum fil ajili aw al ajili. Za ga in za ka yi sadaka fa dangi sai su taru su hana ka. Muna da bawan Allah da a masallacin nan wannan abu an yi da ni ne. Ya cewa yake cewa babansu tun ina raye, ce baba, duk Allah ya ba mu arziki. Cikin mu kuwa zai ce da kansa dukiyar ka nemi lahira da ita kafin ka mutu. Sai ce yaro, ai ina yin na lahira kuma ya dace bar muku wani abu. Shikenan dattijo ya zo ya mutu, irin masu kuɗin daɗin nan ne. Malam ga aka raba gadon nan, kowa aka bashi nashi, amma shi abin da aka bashi, shi wannan mai ce masa sadaka da dukiyarsa. Shi ne babba cikin su, ya tattara dukiyar gaba da ce wannan dukiya ta sa ga ta nan sadaka, Allah ka kai masa ita. Shi na shiga don bai ce na yan uwan ba. Yan uwan suka ce ai ba zai yi ba. Ya za a yi ka je ka ɗauka cikin yan uwansa fa da kansu ba. Kani ne gare shi. Ai ba zai taɓa yiwa ba. Ya za a ɗauki duka su malaman naka ba su da hankali ne da za su karɓa. Ga abin da zan yi to ai mu ma muna so. In dai sadaka za a yi muna so, mu ne muka fi cancanta. Wai ko kun san abin da aka yi nan take aka riginginta sai gaban sarki. Babban sarki. Eh? Eh, suka ce ba zai kyautar ba, in zai riƙe dai ya riƙe, amma bai isa ya kyautar ba. To ai sai dai ai ta Allah zargi Alaji. Ka dai roƙi Allah kiyaye. Amma wannan bala'in Alaji ya gama duniya. Baka ga yanzu sai ka ɗauki kyauta ka bayar matarka ta ce bata yadda ba. Da za a je kotu ka da kai za ta yi. Kada kai za ta yi. Don za a iya sako mata lauyoyi kyauta, kai ko sai dai ka biya naka. To, amma an yi
Yana da rai ma za su sayar. Ya tsufa yana da rai.
Eh, su sayar da kayan. To ba gashi can wani akuwa Kano ba. Magani je yau aka ce don me rabi suka kai rabi ƙara, na ƙi jin magana ne. Ko a nan yanzu ina akwai maganan kes ɗin da yake cikin danginka. Me danginka, abin da ya auku a Zaria, abin da ya auku a Kano, ko a Maiduguri, ko a Sokoto, ko a Zamfara, ko a ai cikin danginka ne, ko a Bauchi, cikin garuruwan nan namu. Duk mu ne muka bazu muka ci kaurin. Wannan ne taso daga wuri kaza koma wuri kaza. Wancan mai taso je kwashi ƴaƴansa je hayayyafa a can aure kaza je zauna. Ina jin gidan mai sayar ne ko menene, ya tafi ƙasan waje aka yi masa magani, aka tafi shari'a yanzu. Don me zai je a yi masa magani haka bayan ya riga tsufa? Wasu yara sun goya masa baya yana ta ɓannata dukiyansa, wasu sun zuga. Shi kana da dukiyar baka isa ka yi wa kanka magani ba, baka isa ka ci abinci da ita ba.
Ai waɗanda aka yi wa haka a garin nan da yawa, wanda yana son a kai shi ƙasan waje ai masa magani, da yake ya ɗan fata ba, sai a yi ta shi, ai ta gudu da shi a cikin gari, a hau nan, a hau nan, a hau nan, a hau nan. Yanzu muna cikin jirgin sama, a kai shi gonar shi, a ce nan kaga muna America. Ga wani bature duba ka. An yi haka a garin nan, za ka je ana faɗin magana, sai dai ba amfani ka riƙe ta ka rubuta. Kuma da za a riƙe ɗin, to ai ba a shirya za a gyara ba. Sai yasa bakin cikin sai aka kana wahalar da kanka ne aikin banza. Amma dai ga wannan a raye abun an yi wannan maganar da nake gaya muku. Kai ko yanzu akwai takardun a ɗakina. Suka ce a tafau. Aka shirya za a je kotu. Kaga kai da za a ba sai ka koma gefe kai kallo. To a ƙarshe dai dubara aka bashi sai da wurin sai ka sadaka da kuɗin. To ina jin sai dai hakan yayi. Ya sai da wurin yayi sadaka da kuɗin. Duk mai dukiya a yanzu yana cikin haɗari. Binka da ake ana binka ne saboda wa'annan kuɗin. Kana tashi za ka yi aiki da su. Yanzu ba ka gani ‘ya'ya yana koran fadawan uba. Inda za ka je kai kallo tsautsayi ya kai ka gidan attajiri, ka ga yadda ‘ya'yan ke yin kallon banza wa malaman addini. In ya fito na da ce Alhaji wani ya gajiya, lafiya kalau. Yau baka je makaranta ne, kumbura. Waye taɓa ka ne mai gida? Haka za ka je ka taras. Wani lokaci mai zazzage su. Sai ce yaro ne bai da hankali, gaɓo ne. Ai kaga ba kaman ɗayan ba. Shikenan ta wuce. Ba zuciya. To sannan kuma kai ma da kai kuma da suke ƴaƴanka, ai ka san abin da zai biyo baya. Ai kaga ba yasa ake cewa yanzu zaka ga in ka ce in kai wani abu ba ce ina ɗanka babban. Saboda shi zai taka ma burki kenan. Ba wai maganan yadda abun akwai manufa, matarka ta yi shaida, ɗanka yi shaida. In ku ba haka za a ce kyautan ma ba ta yiwu ba. ‘Ya'yanka sun sani ka bayar. Yanzu ‘ya'yan ne fa iyaye. Matar ce uwar mai gidan. Matar ce mai gidan. In abun bai shafe ka ba, wani abu bai faru ba, kai ma kai wata giggiwa abun ya shafe ka, sai ka ga kaman ba haka ba ne ba. Amma kana nan za ka gani. To. Malam, muna cikin matsala. An fara ba mu tsakaninmu da 'ya'yanmu. An fara ba mu tsakaninmu da matanmu. Illa man rahimahumullahu wa qalilun ma hum. Wallahi yan kaɗan ne. Ayin kaga an neme ka an samu guda ne ka, to rikici aka shiga ciki. Sai za ce to dama wallahi muna shirin za mu faɗa maka, to kuma dai shaiɗan yayi aikinsa ba a gaya maka ba, an samu wasu kuɗi, to da aka tashi sai wani ya ce a bashi aro, macuci ne, kuma da aka bashi gashi nan ya riƙe kuɗin ya hana. Ka yi haƙuri don Allah ai kaza kaza, muka ce to yanzu kaga dole yanzu a gaya maka. Ka je ka yi faɗa ka karɓo kuɗin. Lokacin da aka samu kuɗin ba a ce ma komai ba. Lokacin da aka tashi cinikin ba a sa ka a ciki ba, sai dai an saya an gama baka ji ba. Walau sadaqullaha wa rasulahu, da sun gaskata Allah, sun gaska wa anfaqu fi sabilillahi, suka ba da dukiyarsu don taimakawa addinin Allah, mimma razaqahumullah. Wa fil khitabi da'awatu rabbaniyya. A wannan magana akwai kira na Ubangiji lahum litashihi imanuhum, su gyara imanin su, ba su da imani. Wastiqamatihim, su samu istiqama bil khuruj min da'iratin nifaqi, su fita daga da'irar munafunci allati awqa'ahum fiha al-qarinu, wanda ainihin ƙarinin nan mugun abokin na jefa su a ciki, alaihi la'inullah. Alqarinu huna bi ma'ana ash-shaytan. Falidha lam yadhkur ta'ala wa'idan lahum wa innama qala wa kana Allahu bihim alima. Wa fi hadhihi takhwifun, aw wannan akwai gargaɗi lahum Min su'i halihim. Idza istamarru ala nifaqihim, in suka ci gaba da akan wannan munafunci nasu, fa inna ilma Allahi bihim yastawjibu darba ainihin ala aidihim. Sannan yadda Allah sun cancanci a doki hannuwansu illam yatubu. Hidayatul ayati. Na ɗaya dai taqariru asharatu huquqin wal amru bi ada'iha fawran wa hiya ibadatullahi wahdahu wal ihsanu bil walidaini wa ila kulli al madhkurina fil ayati al ula. Ina Abu Nusayba? Ga maganar da na buɗe da ita ko? Kaga a wannan ayoyi akwai tabbatar da asharata huquqin, haƙoƙi 10. Wal amru bi ada'iha, da umurnin sauke su, bayar da su take, kada a bari har mutum ya mutu. Wa hiya ibadatullahi wahdahu. Bautatawa Allah shi kadai musamman, wal ihsanu bil walidaini, da kyautatawa iyaye. Ba fa wai ɗa'a gare su ba aka ce ba kaɗai ba, a'a, dole ma a kyautata masu. Ta yanzu ɗa'a ake nema, yanzu iyayen ne ke bin 'ya'yan. An canza. Su 'ya'yan ne su ɗauki nauyin uba. Yanzu ka karanto a irin Minhajul, mai yake da suna, in ka da karta Irshadu, aka ce idan Allah ya buɗa maka ka wadatar da babanka. Ba wadatarwa yake ce, ka kamar da babanka, ni ma bari in bashi a yaran. Me ake nufi? Ko maimaita Hausan? Eh? Ya masa aure. Kai yanzu kana ganin ɗan uwarsa na nan zai wa babansa aure? Ku gane min hanya ya sau tsaye gobe. Ha? To daga cikin haƙƙin ɗa, tunda babanka ya shiga cikin wani, kana ganin mamanka ba za ta wadace shi ba, sai ka yi masa aure. Shi ma ko hudun nan ya kai. Tunda Allah ya wadata ka. Sai amma to da ɗan ake haɗuwa da uwarsa ana kashe mijin. Da yanzu nan me za ka ce? Irin wannan ka kai ƙara ce laifinka ne. Eh to, ya iya nan. Ya nemo masa. Kamar yadda mahaifiyarsa in ya zama babansu ya mutu, ya lallaɓa ya samo mata miji na gari wanda za ta ji daɗin bautan Allah da shi tare da shi. Shagon shi nemo mata miji, kaga zai ciyar da su, zai shayar da su. To amma a yanzu halin da ake ciki kawai ai sai ce ta ƙarasa. Ce duniya idan za ki damu ne. Sai abubuwa sun so talai. Gaskiya irin wannan zamanin na mutum in dai ba mutuwa yi ba, in ba wani tsarewa na Allah ba, mutum ba mutuwa yi ba, malam zai bar addinin nan. Dama dama da karantawa yayi babu shakka abin da ke cikinsa, amma idan ba ka zama inda ake tallabawa imaninka, inda ka ga ba kai kaɗai ne ba ainihin a duniya, to shine za ka samu ɗan ƙarfi ƙarfi kai ma ka turje. Kai na gani a masallaci akwai wanda suka turje da yawa, ni ma na turje. Amma ka juya ka ga nan kai kaɗai ne, gaba kai kaɗai ne, nan ma kai kaɗai ne, abubuwa sun damalmale, kai mutum sai ya saki, ƙarshen ta shi ya saki. Da saboda haka nan daga bautawa Allah sai haƙƙin iyaye. Wa ila kullil mazkurina, kuma zuwa ga duk waɗanda aka faɗi a aya fil ayatil ula. Akwai naharu. Akhussul muluka mamluka, yake nan zan keɓe bara bara bi zikirin ma warada fihi, saboda abin da ya zo akan kyautatawa bawa bara fihi. Fa fi Muslim yaqulu sallallahu alaihi wa sallama lil mamluki ta'amuhu. Barori na da ainihin abincinsa, ko da guda ɗaya ne abincinsa.
Dole bara a bashi abin da zai ci. Ije ya yi aiki ma aikin da za ka yi da za a yi, sannan amma dole a ciyar da shi. Wa sharabihi, da abun shansa shi ma. Ma'anawi wa kiswatihi, da tufatar da shi. Wala yukallafu min al'amali, kuma ba za a ɗora masa aiki ba ma la yatiqu. To wannan bara kenan, ko dabba za ka ciyar da ita, ka shayar da ita, kuma ka ɗora mata aiki sama da abin da take iyawa. Ina masu shanun huɗa? Dole ku dinga tausayawa, dole ku dinga ɗora musu abin da suke iyawa, kada illanta su. Amma a ciyar da su daga abinci, a shayar da su daga abin sha. To haka ka duba kaga ko motoci lokacin da suke abun nan, ai ba a bari a ɗora musu kaya sama da abin da suke iya ɗauka. Za ta sakwarkwace, kuma za ta haifar da idan tsautsayi ya tashi ƙaukuwa zai yi ta'adi da yawa. Idan an yi lodi an gama, dole sai an je an duba. Yaya a kalli ƙasa, akwai gejin da za a kalla kayan na yayi yawa a sauke. Saboda mene? Tun da ka ga akwai matsala, to yaya mai rai? Ƙarfe ma in ana son yi lasting, to ba za a dinga ɗora masa oban abin da ake ɗorawa da ƙarafuna ba. Tunda wanda ya yi ta ya kinta ta nauyin da za ta iya ɗauka, inda za ta daɗe tana amfani kuma ba tare da an samu karo ba, ba an samu tasa farkwace ba. Amma a lafta mata kaya oba shi ma laifi ne. Wa qala la yaqul ahadukum abdi, kada ɗayan ku ce bawana, ta na ƙasa shi. Wa amati, ku yangata, bal liyaqul fataya, yarona, fatati, yarinya ta mai min hidima, mai min aikace aikace. Wa fi hadha mura'atu lil janib tauhidi, a nan akwai kula da ɓangaren tauhidi, wa mura'atu li shu'uril mamluki hatta la yara annahu muhanun mustad'afun. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama fi fadli al-'abd as-salih lil 'abd al-mamluk al-muslih, bawa wanda yake mai da'a kyautatacce yana da ajarani, a duk aikinsa biyu ake bashi. Wannan kenan. Sai na biyu, zammul iktiyali, zargin girman kai, annajimu anil kibiri, wanda ya taso daga girman kai, wa zammul fakhari wa bayani kurhillahi ta'ala lahuma. Wato zargin girman kai wanda ko kuma yanga wanda ya taso ne daga girman kai, da girman kai da yangan, wa zammul fakhari, da zargin fariya, wa bayanu kurhillahi ta'ala lahuma. Ya koyi naharu abinda ya ce al-iktiyalu min akbariz dhunubi, yana daga mafi girman zunubai. Wa fil hadisi sahihi inna Allaha la yanzuru ila man jarra thawbahu khuyala. Allah baya duba wanda ya ja kayansa ƙasa saboda girman kai. Allah baya duba shi. To kako wanda Allah bai duba ba, ai ya gama tabewa. Can in an koma na uku, hurmatul bukhli, haramcin rowa, wal amru bihi, da yin umarni da rowa, wa hurmatu kitmanil ilmi, da haramcin ɓoye ilimi, wa khasata ash-shar'iyyi minhu. To wannan ainihin haramcin rowa ba fa ana nufi ba mutum tara yan iska ya ba su. A'a, inda aka ce ka ciyar din, akwai wuraren da aka faffaɗa, ga kuma nau'in ciyarwa, ga yadda za a ciyar din. Da akwai naharu shahiduhu qauluhu sallallahu alaihi wa sallama wa ayyu da'in adawa'u min al-bukhli. Wanne ciwo ne yafi ciwo irin rowa? Ai babu ciwon da yafi ciwo irin rowa. Wa qala iyyakum was-suhha, ina gargaɗin ku daga rowa. Kai masu yarinyan nan ko yaro a ƙasa aka aje shi yanzu haka ko? Ban ga ta tashi ba.
Haba. Iyyakum wash-shuhha fa innahu ahlaka man kana qablakum. Shi ya halaka al'ummar da suke kafin ku. Amarahum bil qati'ati. Allah ya umarce shi rowan ne ya umarce su suka yanke zumunci, fa qata'u. Wa amarahum bil fujuri fa fajaru. Ya umarce su da fajirci, suka yi fajirci. Wa fi riwayatin hamalahum ala an safaku dima'ahum. Rowan nan ita ta kai su har suka dinga zudda jini a tsakaninsu, wastahallu maharimahu. To wannan kenan. Sai ha? Rowan ba? Ai to yanzu mutum kaga yana da abunsa, ba rowa ne za ta rabu da wani abu ka gama abinci ba? Rowa sa kake ga gudun yan uwanka kai abinci. Ai wannan a fili yake. To sannan kuma ka koma gida, rowa ce kan sa wannan ya banza da wannan, wannan ya banza da wannan, ba a taimakon juna. A fili yake ai wannan. Na huɗu, hurmatur riya'i, haramcin riya. Yin abu don a gani, wa zammu sahibiha, da zargin mai riya. Na biyar, zammu qurana isu'i, zargin mugayen abokai. Mugayen abokai ba a yara ba kaɗai, har a dattawa mugayen abokai suna halaka mutum. Yanzu ba ga tsofaffi da suka hana wa Abu Talib shiga musulunci ba. Wannan mugayen abokai su suka zauna suka yanzu kai za ka bar addinin dattawa ka kama addinin yaro? Je kana neman bincikensa mutumin kirki ne a ina. Duk wani aboki ainihin ya kata dai bil muqarani. To nan ne aka tsaya. Wa alaikum assalam. Me?
Wajen girmama iyaye, ya tsuguna musu wajen gaisuwa. To amma misali zan je in gaishe da iyaye na ina tsuguna musu ko malamai ko limamai, ina tsuguna musu ina gaishe su. Sai yara da muka karatu da su sun gani aka je za a yi karatu. Sai su karatu ya zo kan hadisi ya zo kan wajen Allah tsugunawa. Na zo suna karatu kuma su ce ni na haɗa amma da na
Yauwa ka ce to ai ba ku sani ne ba, yanzu gaba ɗaya ni ma ku yi min watsi in bari. Ba sai ka bari ba, ka samu abokai yanzu. Domin ba ga ana ce Annabi Ibrahim ya shiga cikin bautan wai na haza rabbi. Falamma afala qala kaza, falamma afala qala kaza. To daga nan ka je sai ka daina tsungwa, don ba a ce ai ka dinga ka je ka dunkusa musu ba kai tsaye. Abinda za ka shiga tsofaffin mu na da saurin sauƙin harka. 500 ta raba ku. Daga nan za su baka mutumin kirki ne kai, su baka certificate. Yau ka je ka ɗan samu wannan kai musu, ka samu wannan kai musu, ka je ka ɗan musu aiki, ka je ka yi menene haka, wannan ya raba ku. Illa ya kace mushkilan ka ya za ka durƙusa musu, ai kai laifi. Yana iya ka je za ku gaisa, misalin za ka gaisa da barista sai ka tsaya tsaye, da shi a zaune. A sai ka zauna kai ma. Ko in yana tsaye yana tafiya kai ta bin sa, kai ta bin sa har sai inda zai je ya zauna tukuna, sai kai na sai ka je kai ma sai ka zauna a wuri. Ya zo da kayansa, ka ga cewar abun zai zama rikici, sai ka karɓi kayan tukuna, ba za ka duka ka karɓi kayan. Da ka durƙusa masa da ka karɓi kayansa, me zai fi so? Ɗaukan kayan. In ka ga ya zo ya abun nan kila haɗa ku aka yi. To an haɗa ku ba yadda za ka yi. Kai ma sai ka riga masu haɗawan. Kuma ko an zo an haɗa ku ya riga ya san amfanin ka, an ce kai mugun da ya ce a'a. Kuma duk masu wannan aƙidan mugaye ne, amma wannan shi ne kyau. Mun sha gani wannan a aikace. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.